Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 31 kuma kashi na ƙarshe insha Allahu. Inna lillahi ta yi ta maimaitawa da Ayatul Kursiyu da Amana Rasulu har zuciyarta ta sanyi. Kwanan shi biyu ya dawo daga nan Aiman ta fara samun hutun ƙarshen mako, amma ba kowane weekend ba, sai a yi wata ma bai tafi ba. Sai da yara suka samu hutu suka nufi Sokoto. Ranar da ya gama kwana biyunsa gidan Aiman, da hantsi Amatu ta fito, tun safe take barci. Yaran an kai su gidan Habib, gidan su Habib har su Hassan. Yunwa ta tashe ta, don haka kicin ta nufa don neman abin da za ta ci. Habib ta gani shi da Aiman zaune a falonta, ya ɓata ranta. Kallo ɗaya ta mashi ta mai da kanta wurin Aiman tana mata barka da zuwa. Ganin ba ta da niyyar kula shi yasa ya ce, "Wai me ya same ki?" Sai da ta tsuko fuska ta ce, "Ni na ce wani abu ya same ni ne?" Ta dubi Aiman, "Bismillah, zo mu je mu ci abinci." Ta ce, "Na gode wallahi, dama zuwa ne in muku barka da zuwa." Ta ce, "Yauwa, na gode." Habib ya ce, "Ina yaran ne?" Bata dube shi ba ta ce, "An kai su gidan ku." Ya ce, "Ke ba gidanku ba ne?" Ta yi shiru. Aiman ganin Habib ya mamanta tana wurin, dab yake da ya rungume matarsa. Dan da ta je ta ɗauko abin karin zama ta tsakiyar falon tana karya. Habib tsugunawa ya gabanta ya ce ba ta yi mishi ta yi ba. Ama miƙewa ta yi tsam ta ce ma Amatu sai an jima. Ita ma ta miƙe ta bayanta tana godiyar ziyara. Waiwayowa ta ce ma Habib, "In ɗauki motar da muka zo da ita?" Ɗaga mata kai yayi. Sai da ta raka Aiman har gaban motar ta ɗaga mata hannu sannan ta dawo. Kujerar kusa da ƙofa ta sami Habib za ta gifta shi ba tare da ta nuna ta san yana wurin ba. Ya sa mata ƙafa ya taɗiye ta. Ta tafi za ta faɗi ya taro ta ta faɗi ƙirjinsa. Kyakkyawar runguma ya mata kafin ya miƙe da ita zuwa bedroom. Sai wutsul-wutsul take za ta ƙwace kanta amma ta gaza. Ganin abin da yake shirin yi ta shiga gaya mashi, "Har yanzu aikin matarka ne fa, ni sai yamma." Ina, bai saurare ta ba. Kukan shagwaɓa ta shiga yi mashi tana cewa yunwa take ji. Jin kukan yake kamar tana mashi busa, tuni kan shi ya kuma kwancewa. Sai da ya ƙare bidirin shi suka yi wanka tare, suna cin abinci tana masa mita. "Yanzu idan ka koma, matarka ta ga ka canza kaya za ta gane abin da ke nan fa, kuma ko ni aka yi ma hakan ba zan ji daɗi ba." Shiru ya mata don shi bai ga aibin abin da ya yi ba. Sai da suka kammala ce ta yi mashi rakiya gidan ya ga yara, daga can zai je gidan Salma. Ta ce, "Sai ka dawo kawai. Kun tafi tare da matarka, ka bar ta ta tafi ita kaɗai." Shi kaɗai ɗin ko ya tafi, ya je ya kwashe su ya kai su gidan Salma. Can ya bar su tare da yaranta, sai yamma ta sa aka maido su. Amatu ta samu wayar Yaya Balaraba, Sumayya ta yi aure. Mamaki ya rufe ta, ta ƙosa ta isa Malumfashi, amma Habib ya tasa ta suka koma Lagos. Sai da aka kwantar da Baba Saminu asibiti, sannan ta je. Wani ta yi asibitin, sai yamma suka koma gida ita da Yaya Balaraba. Ta ce, "Na ƙosa gari ya waye in je gidan Anti Sumayya, wai wa ta aura ne?" Ta ce wani tsohon saurayinta ne Mustapha. Tun da ya ji dawowarta yake biye har auren ya mutu. Mutuwar Hajiya Ino ya sa Sumayya ta saduda da duniya, har da kirarin da take jira ta warke ta je su yi wacce za su yi da Hajiya Shafa, tunda Hajiya Ma'u ta gudu. Ta ce kotu za ta maka ta, duk da nuna mata da ake yanzu ba za ta iya ja da ita ba. Matar nan gogaggar 'yar siyasa ce, tare suke da manya. Ita ko yanzu ba abin da ta mallaka sai 'yan kuɗaɗen da suka rage mata a account. To Islamiyya ma ta shiga. In kin ga rayuwarta yanzu abin sha'awa ga mijinta, yana bala'in santa. Amatullah ta ce, "Masha Allah, shi yasa aka ce nisan kwana maganin annoba." Da safe yaron ya Balaraba ɗan Musti shi ya wanke ma Amatu mota, dan tana ajiye mota a nan saboda idan ta zo. Saka shirya ita da 'yan biyunta, sai Abida 'yar wurin Yaya Balaraba da za ta raka ta katar da kwatas gidan yake. Sai kallon gidan Amatu take babu laifi, gidan mai kyau ne, daidai da mai rufin asiri. Kana shiga ƙofar Sumayya ce farko. Suka shiga, kayanta na da ne ta sanya, tana tsaye a falon tana goge takalmi da alama ma na mai gidan ne. Tana cike da fara'a take ma Amatu maraba. Ta karɓi Hassan hannun Abida, Amatu ta zauna suna gaisawa ta ce, "Jiya baki zo asibiti ba anti." Ta nuna ƙofa da hannu. "Kin gan shi nan wanda ya hana." Amatu ta juya sai Mustapha ta gani cikin shiri da alama fita zai yi. Ya ƙaraso ciki yana fara'a, "A ashe yau manyan baƙi gare mu a gidan." Ta ce, "Alhaji." Alhaji Mustapha ya ce, "Kai kai, wannan ai taku ce. Bari in iso in kwashi gaisuwa." Ya zauna suka gaisa ya ce mata ita ma ba ta da lafiya shi yasa na hana zuwa asibitin. Ta ce, "Amma ai ina iya zuwa ko?" Ya ce, "Shikenan, ki shirya gobe sai ki koma gobe. Allah ya kai mu, Allah ya kai mu su. Allah ya kai mu to. Na gode sosai." Takalman da ta goge ya saka sai ma Amatu sallama. Sumayya ta bayansa kafin ta dawo suka ci gaba da fira. Amatu ta dube ta Ta ce, "Anti, na so ki bari a sake maki furnitures kafin ki tare. Kawai sai yayi ta ce min wai har kin tare." Ta ce, "Haba da dan barna, waɗannan ma sun isa." Amatu ta fiddo mata ɗinkunan da ta yi mata, ta karɓa tana godiya suna fira. Sumayya ta fita ta kunna gas cooker ta ɗaura girki. Ahmad ta fito ta karɓi yin girkin tana ta nuna mata sauyin rayuwa. Tana tuna sauyin rayuwa. Sai da suka ci abincin ta raka Amatu gun uwar gidanta suka gaisa. Sun gaisa, matar sai kamshi take sha. A ran Amatu ta ce, lalle ne banda ruwa ya bugi babban zakara, har yaushe ma ta ishi Sumayya kallo. Sanda Sumayya tana Sumayya. Wani sosai suka yi kafin suka yi shirin tafiya, bayan da Sumayya bata yi Amatu ta kwana ba, amma gane ita ke da miji yasa ta ƙi yarda. Washe gari tun safe mijin Sumayya ya kawo ta, samun su da ta yi a haɗe, yaya Balaraba da Amatu, ta yi ta kuka tana neman gafarar su. Ta ce ta gane daɗin zama sai bare, ranar naka sai naka. Su da ta wulaƙanta sanda take da shi da lalura kuma ta same ta, su suka tsaya kanta har Allah ya yaye mata. Ƙawayenta kuma da ta fifita ga irin abin da suka mata. Lallashinta suka yi, sai da ta natsa suka ɗunguma zuwa asibitin, can suka wuni. Sai da aka sallame shi sannan Amatu ta koma Lagos. Yanzu Aiman hankalinta a tashe yake da son ta ga ta haihu, sai zare zuwa asibiti take. A ganinta idan ta samu yara za ta samu zuciyar Habib. Dan ta ga idan Habib ya zo mata kwana 2 ko yaushe yana waya ko da Amatu ko da yaransa. Ita ko idan ya tafi kullum safiya zai kira ta, daga nan idan ba ita ta kira shi ba ko to sai kuma gobe. Ga ɗanta kuma da san bai san ta ba, yana can gurin Amatu, bata ga fuska ba gurin Habib, ballantana ta ce ko za a bata shi. Amatu tsakaninta da Allah sai godiya. Ta samu mijinta yadda take so, har mamaki ƙaunar da yake gwada mata da kyautata mata take yi tamkar bai da wata matar. Ta haɗa kan yaranta shidda, mata uku maza uku. Dan bayan su Hassan da Hussein ta haifi Habib Junior, kuma tana ta kyautata ma zuri'ar su gaba ɗaya. Babu wanda ta bari da sauran al'umma. Tamat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari, darasin da ke ciki Allah ya sa mu amfana da shi, kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Sai mun haɗu a sabon kuma labari insha Allah. To masu saurare, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Ranar Naka Sai Naka. To Ubangiji Allah ka ba mu ikon amfani da abubuwan darasin da ke ciki, abubuwan ƙin da ke ciki kuma Allah ka ba mu ikon kiyaye su, kuma ya tsare mu da sharrin sheɗan, ya kare mu daga ƙin naka kaso bare, ƙarshe kuma nakan ya zame maka abin alfahari. In baka yi wasa ba kuma kunya da wane ne duk dai zaka ji, saboda ka guji mutum saboda abin duniya, kuma ran da cuta ta same ka, ka zama abin da Allah ya mai da kai, sai kuma ka koma nakan shine naka. To Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah kuma ya tsarkake mu zukatanmu. Amin.